Al'amarin Maryam kashi na 1 da 4, wato 14. Alhamdulillah. Na san dai ba ku manta da inda muka kwana a cikin Al'amarin Maryam kashi na 13 ba, sai a ɗan yi min haƙuri da uzuri bisa rashin jina da kuka yi kwana biyu a cikin wannan labari mai taken Al'amarin Maryam, wadda ya samu rubutowa daga Rahama. Yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi, haka zalika sadaukarwa tukuici kyautarwa ga masoyiyata Maryam. A ci gaba da labarin namu kuwa, kamar yadda suke kiran shi Yaya Jafar, babban ɗa namiji ne a gurin Babba, kuma ɗa ne na huɗu a gidan. Yana da yayu mata guda uku, sannan shi ne babba daga cikin maza. Ɗa ne ga uwar gida wato Umma. Tun lokacin da Mimi ta kai munzalin ƴa mace, Allah ya jarabce shi da ƙaunarta, duk da dai bai furta ba, amma an ce salon so baya ɓuya. Don haka Umma ta shiga ta fita ta raba soyayyar nan ta ƙarƙashin ƙasa, sannan ta sa Babba ya nema wa Jafar aiki a garin Kaduna saboda kawai ya bar wajen ɗin. Tana gani hankalinsa zai fi kwanciya, amma a ranta ta yi haka ne don kawai ta nisanta shi da Mimi. Farko kenan daga cikin labarin namu mai taken Al'amarin Maryam. To da yake ba a hana Allah ikonsa, Allah ya kimtsa wa Jafar soyayyar Mimi a daidai lokacin da ta zamo bazaura, kuma har yake jin wannan soyayyar ta fi wacce yake mata ma a da, hakan kuma yana jin ba zai iya haƙura da ita ba. Wannan dalili ya sa saboda Mimi duk sati 2 sai ya baro Kaduna ya zo yin weekend ɗinsa a gida. Sannan a waya ma bai bar ta ta huta ba, duk da bai fito fili ya faɗa mata maganan ba, amma yana mata indirect. Wannan kenan. An yi babbar sallah cikin kwanciyar hankali, kowa ka gan shi cikin farin ciki yake, face waɗanda suka ɗora wa kansu cutar baƙin ciki. Babba kuwa kulawa sosai yake ba wa Mimi, soyayyar da bai mata a baya ba yanzu yake mata. Fati da Momi sun fi kowa farin ciki da wannan canji na Babba. Babbar sallah da kwana 4 Rahana ta haihu, an aka kawo ta wanka gida. Tunda aka kawo ta, Mimi ne ke kula da ɗawainiyarta har izuwa ruwan wanka da kwashewa da kaiwa. Sai ta gama ta ce, "Umma, ku fito ku yi wanka, ruwa ya sauka." Wannan abin ne ya sa Umma ta ɗan sassauta mata ƙiyayyar da take nuna mata, amma ba wai don ƙiyayyar ta tafi duka ba. Babba ma idan ya shigo gida ya dinga mata sannu kenan tare da yaba wa ƙoƙarinta. Rahana tana jin daɗin abin da Mimi ke mata, bare ma yanda take wahala da bebin nan nata, domin yini take yi da shi a goye, sai dai idan zai sha nono ne take kwance shi. Takan ce, "Anti Mimi, Allah dai ya baki naki." Idan ita dama bata ɗora wa kanta ƙiyayyar Mimi ba, Rashida ne take ziga ta. To a halin yanzu ta watsar ma, ta daina mata rashin mutunci. Mimi ko duk abin da take yi tana yi ne don Allah, ba wai don su ba mata ba, kuma ta ga dacewar hakan ne yasa take yi. Dama ɗabi'ar ta ce haka, tana tsoron shiga cikin su ne saboda gorin da suke mata da maganganu marasa daɗi. Amma yanzu Babba ya jawo abin birki. Ana jibi suna Mimi ta tashi da wani irin yanayi, yatsanta ya yi karkare. Kwana ta yi ta tashi da shi cikin dauriya, ta sha magani, an mata allura, amma duk a banza. Hannu ya kumbura sosai, ya ɗori ruwa, har lalle sai da hadda mama ta ƙunsa mata domin samun sauƙin abin, amma dai ina, babu sauƙi. Ranar suna abin ya tsananta ba kaɗan ba, yatsa ya yi sumtum, ya yi tankwal da shi, ƙiris kawai yake jira a taɓa shi ya fashe. Tun asuba mama ta taimaka mata ta yi wanka, ta saka riga da wandonta, domin babu hannun ɗaura zane kam. Babba ne ya leko duba jikinta, ya mata tofi a hannun, sannan ya ce zai fita zai biya ya karɓo mata maganin gargajiya. Gida ya cika maƙil, ana ta bidiri, duk wanda ya shigo sai Anti Adawiya ta sa ya je ya duba Mimi. Har yamma ta yi mutane suna nan. Yawanci mutane bayan gama bikin suna sun watse an tafi gida, dai ya rage sai saura 'yan tsiraru da wasu manyan baƙi. Suna nan a falon Umma, dukkansu 'yan gidan, ana hira cikin nishaɗi, idan ka ɗauki Mimi da take can a kwance take baccin wahala saboda ciwo. Anti Adawiya ta dubi Rashida da ke zaune. Sai da ta ƙare mata kallo tana bai wa ɗanta nono, ta ce, "Rashida, kowa ya je ya duba Mimi amma ban da ke." Kallon Anti Adawiya ta yi ta ce, "Na manta ne, amma in na tashi tafiya zan leƙa." "Tashi zaki yanzu ki je ki duba ta, in ba haka ba wallahi zan ci ubanki. Mara mutuncin banza, mara mutuncin wofi." Tashi tai tana zumbura baki, ta ajiye jaririnta akan kujera ta fice. Tana shiga falon mama bata tarar da kowa ba.
Sai Mimi da take kwance kan kafet, hannunta mai ciwon na miƙe tana bacci. Ba tare da tunanin komai ba ta sa tsinin takalminta ta take mata ɗan yatsa wadda ke ciwo. Wani uban azaban ƙara da ta ji, wani irin ƙara da Mimi ta ƙwala ne mai razanarwa wadda ya jawo hankalin duk wata halitta da take gidan nan suka sheƙo da gudu domin ganin abin da ke faruwa. Fati ce kan gaba, domin tun da ta ga yanayin da Rashida ke tafiya ta fita ta za ta duba Mimi, ta san ba za a yi mai kyau ba. Ita ce ta fara shiga ɗakin, inda ta tarar da Mimi a kwance samɓal kamar gawa, amma idonta a buɗe suke alamar shiɗewa da ta yi, ga kuma hannunta mai ciwon nan a ƙasa, farcen ya fita ya kwaile sai kwararar da ruwa yake yi. Gefe ɗaya kuwa Rashida ne a tsaye ta dafe ƙirji, tana ganin shigowar mutane ta haucewa, wallahi taka hannun na ban sani ba. To ita ce ta sa hannunta bakin ƙofa. Fati bata bi ta kan Rashida ba, gurin Mimi ta tana jijjiga ta haɗe da kiran sunanta. Ya Jafar komawa ya yi baya ya shige ɗakinsa ya ɗauko bel ɗinsa. Duk wadda ke gurin sai da ya ji haushin abin da Rashida ta aikata. Nan take kowa da ke gurin ya dinga faɗar rashin kyautatawarta. Nan ya Jafar ya katse musu magana, ganin ya shigo da bel ne ya tinƙari inda take, ya hau jibgarta iya ƙarfinsa. Babu wanda ya yunƙurin yi masa magana ko hana shi ko kuma ƙwatarta, domin kowa haushinta yake ji. Sai dai anti ce da ƙyar ta shiga tsakaninsu da ta ga dai Jafar yana shirin nakasta mata ya kamar ido zai faɗo. Nan ya koma gurin da Mimi ke kwance. Fati ne ta ɗauko first aid box ɗinta ta fara shirin gyara mata ciwon, amma ta ƙi tsayuwa. Yana zuwa ya zauna ya tattaro Mimi ya rungume ta jikinsa, ya riƙo hannun ɗin, sannan ya kalli Fati ya ce gyara mata. Nan take ta fara wanke mata ciwon. Mimi ta nitsu sai mutsu-mutsu take saboda azaban da ke ƙara shiganta. Ƙara riƙe ta gamye a jikinsa. Mutanen da ke gurin suka fara raguwa sai dai ƙalilan. Umma ne ta yi ɗakinta ta fara zarya tare da tunanin abin da Jafar ya yi a yanzu. Tabbas akwai gagarumin aiki a gabanta, domin duk wadda idonsa ke gani ya san cewa abin da Jafar ya yi soyayya ce tsantsarta, dole ta tashi ta yaƙi wannan abin. A ɓangaren Jafar kuwa, tun da ya rungume Mimi ya tafi wata duniya ta daban, bai ƙi su dawwama a haka ba har a busa ƙaho. Soyayyarta ne ya riga da ya gama masa illa, amma kuma mugun tsoron ummansa da yake ji ne, ya san ba ta da kirki in ta ƙi abu ba kaɗan ba. Ya Jafar, an gama, zan mata allura. Fati ne ta katse masa tunani, ya gyara Mimi yadda za ta mata allura kamar sannan ya kau da kansa gefe inda ta ɗauko ta yi masa allura. Ya ɗauki Mimi ya ɗora ta kan doguwar kujera. Mama ne ta miƙo filo ta ɗora mata kanta a kai sannan ya fita. Rashida ne a ɗaki sai kuka take tana jinyar dukan da Jafar ya mata. Anti ta ce haka kawai yarinya da ɗanyen jiki zaka kama jibgarta? Ai ta ce bata gani ba ne ta taka mata hannu. Ta kalli Rashida ta ce ki tashi ki haɗa kayan ki ki bar gidan nan kafin babban ku ya dawo, domin idan ya zo ya ji abin da ya faru shi ma na tabbata sai ya dake ki. Nan ta katse kukan da take ta kalli anti ta ce wai yaushe al'amuran gidan nan suka canza haka ne? Anti ne ta yi ƙofa ta ce tun san da Fadima ta samu malami mai zafin aiki ya kama zuciyar babba ya riƙe mata gam. Ai kuwa ana magariba babba ya shigo ya ga gida kaca-kaca a hargitse ya ce Allah sarki Maryamu, Allah dai ya ji kanki ba dan kin mutu ba, lafiyar ta ƙalau. Amma ina da lafiyar ta ƙalau da tuni ta kimtsa gidan nan. Babu wanda ya faɗa masa abin da ya faru. Hadda da labarin ciwon hannun Mimi ya same ta. Ana idar da magariba ta iso inda ta shigo da sallama a tsakar gida ta wuce da mita. Aini tun da aka ce Maryamu na ciwon hannu na san baki ne. Haka kawai Sale har yarinya an sa ta a gaba. Duk wanda yake yi wa zuri'a ta mugun abu kowa Allah ya isa ban yafe masa ba. A zamanin nan samun kamar Maryamu sai an tona ba daga nan ba. Haba dan Allah, yarinya ba ta da damuwa daga mutuwar aure a kanta aka fara mutuwar aure ne da za a sa ta a gaba. Gashi baki yana so ya mata matsala har ya ja mata ciwon hannu. Kun san dai tsoho ba ruwansa. Sai da ta gama faɗanta sannan ta wuce falon da take ciki inda ta gaishe da Fati, sai dai ƙunshi dariyarta da dariyar mitar da Hajiya take inda mama ne ta taso ta matso ta ce Hajji ke kaɗai kika taho ne? Gashi dare yayi. Ta ce ki ƙyale ni Fadima, duk wadda na yi wa waya a cikin yaran nan sai dai ya ce gashi nan, ni kuma na fuskanci fitar sai ba su so ne, shi yasa na tari motar haya na taho. Mimi ta sauko ta kwanta kan cinyar Hajja inda mama ta sake cewa Hajja kuma kika bar baba shi kaɗai?
Ta shafa kan Mimi ta ce, "To ai shi kenan, shi ya ce na taho, tunda dai shi ba zai iya zuwa ba, ya ma ba da saƙo idan na zo in kawo da kaina. Maryamu, ga saƙo, rubutu ya sa aka yi miki." Ta fito da shi ta ce, "Mimi, ki tashi ki shafa, ki sha wannan, ki shafa a wurin ki kwanta, kin ji takwarata, magani ne ya sa aka kawo miki." Mimi ta karɓa ta sha tana yatse na fiska. Fati ta ce, "Hajja kes kin shigo kin ishe mu da faɗa." Ta ce, "Gidanku an saka ni a gaba, ba dole ne mu yi magana ba, tunda dai uwar ɗin ba ta da bakin magana, an ga tana da haƙuri." Haka dai ta yi ta mita har babba ya dawo daga isha'i ya gaishe ta tana mita, ya dinga ba ta haƙuri, daga ƙarshe da kansa ya kai ta gida. Lokaci na tafiya, rayuwa na ta juyawa, tana ta gudu, da yake an ce babu abin da ya fi kwanciyar hankali daɗi da gyara jiki. Nan da nan Mimi ta koma Miminta na asali, har ma ta ɗara da jiki, ta yi fes-fes da ita da haske saboda rashin fita. Sai ta yi sati bata fita rana ba, fatar ta ya ƙara kyau. Banda aiki kuwa takan ini kallo ne, ba ta da aikin komai sai dai ta ini kallo ko satin dare idan yayi kuwa Fauza za ta shigo ko ita ta je wajenta su sha hiransu, sannan da daddare ta yi nafilfili da addu'a saboda asuba idan ta yi tana sallah, ta yi karatun Ƙur'ani abin da ya sawwaka. Idan ta gama ta shirya daɗi, ta gyara ɗaki, ta wanke banɗaki. In mama da daɗi suka tafi school ta koma bacci, sai 10 ta tashi ta haɗa breakfast, don haka take yi, ta haɗa nata ta ci ta yi kat. Wata rana da yamma ya Ahmad ya zo gurin mama, inda mama take masa complain ta gaji da zaman Mimi a haka babu abin yi, don haka ba zai yiwu ba a sama mata ko da teaching ne a private house, private school, inda Mimi ba za ta iya da yara ba saboda ba ta son hayaniya. Ya Ahmad ya ce ta yi haƙuri, zai san abin da zai sama mata abin da za ta yi. Nan ko kwana 2 tsakani sai gashi ya zo da fom ɗin driving school yadda ya karɓo wa Mimi, inda Mimi cike da murna take hakan, domin kuwa tana burin ta iya mota tun da daɗewa. Nan kuwa ta cike ya karɓa ya koma. Ranar da ya koma take mata registration, inda ta fara zuwa. Babban guri ne, duk 'ya'yan manyan mutane ne. Tana jin daɗin zuwan da take yi, tana ɗebe mata kewa. A cikin ajinsu akwai wata yarinya da take ji da kanta ƙwarai da gaske, kuma ta lura duk wanda ke gurin shayinta yake, ko me dalili oho. Ita dai babu damuwanta, babu ruwanta, abin da ya kai ta take yi, ba ruwanta da harkar mutane, bai dame ta ba. Sai dai ta keɓe kanta a aji kawai, ba ta shiga shirgin kowa, domin kuwa tana ganin kowa na jin kansa ne da ubansa, shi ubansa wani ne, to ita da ba 'yar kowa ba, ta ya za a yi ta zaƙe? A hakan ta kasance ta ci gaba da lamuranta. Farida sunan yarinyar kenan, tana matuƙar ji da kanta, tana ji ba kaɗan kaɗan ba. Abinda ta ji ana faɗa kenan, ta ji dai ana cewa wai ba koyar mota ne ya kawo ta ba, domin ita ta iya mota, ta zo ne don samun takardar shaidar iya tuƙi. Babanta Alhaji Tukur babban ɗan siyasa ne wadda ya riƙe mukamai da dama kafin ya bar harkar siyasa saboda tsufa da ya zo masa, ya tsunduma a kasuwanci. Tun ranar da Mimi ta fara zuwa wurin ɗin Farida take lura da ita, san Mimi bata taɓa nuna mata akwai wani wanzuwar Farida a wannan wurin ba, duk da dai kaf 'yan gurin ɗin kewan Farida suke, domin harkar gabanta kawai take. Daga ganin irin suturar da Mimi take sawa ka san dai ko ba daga babban gida take, gidan masu kuɗi ba, akwai su da rufin asiri. Idan ta zo takan yi sallama a gaisa, daga nan ba za ka ƙara jin ko tarinta ba sai gobe, kuma in an tashi ta ce sai gobe. Wannan halin nata ne yasa ta ƙara burge Farida da shiga ranta, duk kuwa da cewa Farida irin 'ya'yan masu kuɗin nan ne masu mugun raini da wulaƙanci da shegen rainin wayon tsiya. Haka zalika suna ganin kowa babu gashi kasancewar ta auta a gidansu. Bayan tashin su daga school, Mimi na tsaye tana jiran keke napep ɗin da za ta hau. Farida ta yi fakin gabanta, ta zoge gilashi tare da cewar, "Mimi, ki shigo mu tafi mana." Murmushi Mimi ta yi ta ce, "Na gode wallahi." Farida ta marairece cikin shi sigar shagwaba na shagwababbun yara na 'ya'yan masu kuɗi, wato ajebu. Ta ce, "Ki shigo please, in fa baki shigo ba ni ma ba zan bar nan ba." Jin hakan ne yasa Mimi mamakin ta matuƙa. Babu yadda ta iya ta shiga, suka fara tafiya, tana mata kwatancen gidansu har ta kai ta ƙofar gida. Sannan Mimi ta ce, "Na gode." "Babu komai, Maryam." Mamaki Mimi sosai ta yi jin yadda aka yi ta san sunanta. Ta katse mata mamakinta ne ta hanyar cewa, "Sunana Farida Tukur, ina Tarauni, Ina ganin ki a ajinmu ne, kin yi mini, da fatan za mu zamo friends. Mimi ta yi murmushi ta ce, me zai hana kuwa? To babu damuwa, na gode. Za ki iya bani namban ki? Daga nan ta bata namba. Tun daga ranar za ta zo har gida ta ɗauke ta su tafi, in an tashi ta maida ta gida. Haka zalika Mimi ma lura da yanayinta da halayyarta da ta yi ne yasa ta saki jiki da ita, suna hira sosai. Haka zalika idan ta zo takan shiga har gida, ta saki jiki da mutan gida, takan ci abincinsu kamar ba ɗiyar mai kuɗi ba. Tun Mimi tana ɗare-ɗare da ita har ta saki jiki da ita, domin ita bata cika shigewa jikin masu kuɗi ba saboda gudun wulaƙanci. Bata taɓa zuwa gidan su Farida ba, ta mata mita har ta gaji. Farida kusan irin ƙirar su ɗaya da Mimi, sai dai abin da ke tsakanin su na bambanci ɗaya, ita tana da ƙiba wacce cin daɗi da hutu ya kawo. Ba za ta fi shekara 25 ba. Mimi za ta iya girmanta da shekara 2 kenan. Ta gama digiri ɗinta, ta yi sabis tun shekara da ta gabata. Tana ƙaunar Mimi, wadda duk wadda ke gidansu ya kwana wuni ya san da zaman Mimi, domin ba ta da zance sai na Mimi. Ummanta ne takan ce mata, ita dai wannan Mimin bata damu da ke ba yadda kika damu da ita. Kullum kina gidansu amma ita har yanzu ta kasa zuwa naku gidan. Farida idonta a buɗe yake tas saboda ta saba da yawo a ƙasashen waje. Haɗuwarta da Mimi ne ya sa Mimi ta ƙara wayewa. Duk lokacin da ta yi tafiya ko kuma wani ya tafiya daga gidansu, to tsarabar Mimi daban za ta sa a yo mata. Mama na son yarinyar saboda son da take yi wa Mimi. Samun Farida bai sa Mimi ta watsar da ƙawancensu da Fauziya ba, sai dai Farida san Fauza bata mata ba, domin ta rena wayewar Fauza, kuma tana kishin Fauzi domin ta fuskanci kusanci, ta fita kusanci da Mimi. Ganin hakan ya sa Mimi ta taka wa Farida birki tare da nuna mata cewa bata yadda kuma bata lamunta a wulaƙanta Fauza ba, domin kuwa ƙawarta sai tun ta yarinta. Ganin hakan ya sa Farida ta sauko ta fara kula Fauza, babu yadda za ta yi tunda tana son Mimi. Kafin su gama driving school, Farida da Mimi sun yi muguwar shakuwa, sai ka ce sun daɗe a tare. Farida kan kira Mimi da bestie, yayin da Mimi na jin daɗin haka. Tana jikin madubi tana kwalliyar biki da za ta je na wata ƙawarta. Farida ta yi sallama ta shigo ɗakin Mimi, inda ta kalle ta ta madubi ta ce, bestie, wai da gaske ne kan labarin da kika ban kin taɓa aure? Mimi ta kalli Farida ta bata amsa tare da cewar, eh mana, na taɓa aure. Ta ce, amma shine baki taɓa faɗa min ba bestie. Anya kuwa yanda na ɗauke kin hakan kika ɗauke ni? An faɗa min kin taɓa aure. Ƙwarai kuwa, ki haƙuri Farida, yanzu ba gashi kin ji ba. Waye ya faɗa miki? Farida ta ce, wancan antin taku ce, ina shigowa ta ce mini wai ni ma bazaura ce. Na ce mata a'a. Shine ta ce, to menene ya kai ni ƙawance da bazaura? Na ce, waye bazaura? Shine take faɗa min wai ke bazaura ce. Mimi ta murmushi ta ce, to yanzu da kika sani ai zaɓi ya rage gare ki, sai ki bi shawarar anti ko kuma za mu ci gaba da ƙawancenmu. Farida ta ce, Allah ya sauwaƙe, na rabu da ke ba zai yiwu ba saboda kin taɓa aure. Taki ƙaddaran kenan, ni kuma tawa ƙaddaran sai na samu miji. Ana shirin aure sai maganar ta zo ta watse. Mai yiwuwa baƙin jini ne a gare ni. Kusan karo uku kenan ana zuwa batun aure na sai zancen ya watse, har lamarin ya fara bani tsoro. Gara ke gashi kin taɓa auren ma. Mimi ta yi dariya ta ce, babu batun baƙin jini bestie, lokaci ne bai yi ba. A ranta kuma tana jinjina lamarin Ubangiji. Ita bata ɗauka kyawawa suna rasa mijin aure a rayuwarsu ba, ta ɗauka irin ta munana ne kaɗai suke da wannan matsalar, domin Farida kyakkyawa ce ta ajin ƙarshe. Farida sai kallon Mimi take tana ta kwalliya ta ce, bestie, kin ji daɗin ki wallahi, kin iya komai. Ina nawa ankon ɗin baki ɗinka mini ba ne? Mimi ta zaro ido ta ce, ni ɗin banza, bayan na san foful kolonki bestie. Taki tana durowa ta ce, yauwa bestie na. A ranar da Mimi ta je gidan su Farida, a ranar kuwa ta gane wa idonta, ta gano dalilin girman kan Farida, domin kuwa gidan su Farida alƙarya guda za a kira shi da shi. Duk wanda ya fito daga cikin gidan, in dai ba hankali ne ya wadace shi ba, to dole zai yi girman kai ba kaɗan ba. Umma ne ta dinga ina ka sa ina ka ajiye da Mimi. Ta yaba da hankalin Mimi ƙwarai da nutsuwarta. Ta yaba kuma ta amince matuƙa da ƙawancen Mimi da Farida, domin ko ba komai za ta ƙaru da ilimin rayuwa. Aka dinga hidima da Mimi sai da ta ji kunya. Dadinsu da ya zo kuwa Da ya dawo har ɗaki sai da Mimi aka jawo shi ya zo ya gaishe, ya zo suka gaisa da Mimi. Da za ta tafi kuwa, alheran da ta samu a gidan ba za su faɗu a ɗan labarin nan ba. Farida takan yawan sa hotunan su ita da Mimi akan DP ɗinta. Irin hakan ne kuwa mutane da dama suka ganta. Sunusi Tukur, yayan Farida ne, ya ga Mimi ya ce yana so. Da yake soja ne kuma babba ne a aikin sojan ma, ya taka mukamai da dama. A halin yanzu haka yana Legas yana aiki. Matarsa ɗaya, ‘ya'yansa huɗu. Yana son ƙara aure saboda yana so ya dinga tafiya da matarsa garin da yake aiki. Matarsa ta ƙi binsa saboda aikin da take yi a garin Kano, shi kuma yana buƙatar mace a kusa da shi. Gashi ba zai iya neman mata ba. Lokacin da Farida ta fara faɗa wa Mimi, bata ɗauki maganarta da gaske ba, har sai da Sunusi ya kira Mimi a waya suka gaisa, amma dai duk ta ɗauki abin a matsayin wasa ne. Ranar wata Friday ne da Sunusi ya sa Mimi ta gaskata zancen nan. Ta gan shi kyakkyawa ne na ƙarshe, ga kuɗi da suka zauna masa ba sai an tambaya ba. Irin sojojin nan ne da suke motsa motsa jikinsu, suke yi wa matarsu rakiya. Haka zalika kuma ga sojojin da suke masa rakiya, wannan ne zai tabbatar maka da matsayinsa. Mimi ta ɗan ja ajinta irin nasu na mata sabida tsoro. Daga ƙarshe dai dole sai da ta ba da kai bori ya hau, saboda irin ajin jan ajin nan da idan yayi yawa yakan zamo ƙauyanci. Ga kuma natin da Sunusi ke damunta da shi, domin tun da ya ganta a fili ya ƙara susucewa. Matsalarsa ɗaya, ba shi da isasshen lokaci, kullum suna cikin aiki, sai yayi da gaske yake samu ya leƙo Kano. A wata sau ɗaya yakan iya zuwa, yana zuwa ya kwana ɗaya ko biyu ya koma. Wannan dalili yasa yake matuƙar son mace a kusa da shi saboda gudun faɗawa halaka. Hankalin matan Babba ya tashi ba kaɗan ba da zuwan Sunusi. Anti ta fi tsananta abinta, inda ta dinga habaici da cewa an ga za ta yi kwantai, an garzaya gurin tita an karɓo lallen farin jini. Kun san in mutum yana abu gani yake yi kowa haka yake. Da ta ga abin bai mata ba ma, sai kawai ta garzaya gidan su Farida da ta tambaya aka nuna mata. Ta je gidan babu ɓoye-ɓoye. Ganin gidan ne yasa kawai ta ƙudurta wargaza wannan auren ta kowane hali, inda ta samu umman su Farida har ma da kukanta take faɗa mata ita matar uban Mimi ce, kar ta bari Sunusi ya aure ta domin uwarta tana yawan asiri, ta raba su da mijinsu, sannan Mimi ma asiri ne ya raba ta da tsohon mijinta. Umma da ke wayayyar mace ce ta gane cutar baƙin ciki da hasada ne ke damunta, don haka ta ce ita ba za ta hana 'ya'yanta abin da suke so ba. Idan Mimi ta mallake Sunusi ta kyauta, babu laifi wallahi, hakan ma yayi, domin mai son ɗanka shi zai mallake maka shi in dai za ta kula da shi. Jikinta a sanyaye ta dawo. Umma kuwa lokacin da baƙin ciki ya dame ta, abin dai da sauƙi, domin a gurinta da Mimi ta auri Jafar gara ta je ta auri wani zai fiye mata. A ƙanƙanin lokaci Sunusi da Mimi suka shaƙu, inda shaƙuwa ya kai shaƙuwa, inda ya shiga hidima da Mimi babu ji babu gani, duk da dai tana yawan hana shi baya ji, yakan ce ta ƙyale shi ya mata hidima domin yana da shi ne, da ba shi da shi dole zai haƙura. Ta san agun Farida ya samu account number ta, don haka direct yake turo mata kuɗi idan ya yi niyya. Idan kuwa ya zo, almajiran gidansu ma sai sun san da ya zo saboda barin kuɗin da yake musu. Babba kamar zai goya Mimi a wannan lokaci saboda ta kawo masa irin mijin da yake buƙata. Don haka ko da Badamasi ya dame shi da zarya a gidansa, nan ya kirawo shi ya faɗa masa cewar Mimi ta samu miji, idan har ma da faɗa masa sunansa da matsayinsa da yake da shi, don haka ya daina zuwa su Babba an ga dola. Mimi bata bar Fauza a gefe ba, duk sanda aka kawo mata abu to lallai kuwa tana ware mata nata. Idan ma kuɗi ne kuwa takan ji nan nauyin alat rabon Fauza na musamman ne saboda ita ma ta nuna mata ƙauna. A zaune take a reception akan kujeran silba a wani banki a Zoo Road. Farida ne ta raka ta, tana komawa ofishin manajan. Suna shiga kai ofishin manaja ta je, don haka take take zaman jiranta a wurin, hannunta ɗauke da newspaper tana karantawa. Farida ne suka fito tare da manajan, inda ya zo yana mata rakiya saboda akwai sanayya tsakaninsu. Nan kuwa ta ya fito Mimi akan ta zo su gaisa. Mimi ta rufe jaridar ta miƙe ta zo gurinsu, tana zuwa ta miƙa masa hannu suka gaisa. Badaru da ke kan layi a wajen A wajen akanta idonsa ya sauka kan Mimi, gabansa ya yanke ya faɗi, tsigar jikin shi ta tashi, ya dinga tantama anya kuwa Mimi ce, domin baki ɗaya ta canza. Asalin Mimin da ya fara gani a rayuwarsa ita ce yanzu a gabansa, har ma da ƙoƙarin gogewar fata da wayewa. Ita ce da Farida sanye da wani haɗaɗɗiyar material mai taushi, kowanne daidai jikinta, iri ɗaya ba sai dai bambancin kala. Suna nan kuwa sun yana kansu da siririn mayafi. Yana tsaye yana kallon su har suka fita, yana fargabar da zaran sun fita zai rasa su. Nan ya rufa musu baya ba tare da ya yi abin da ya kawo shi ba. Fitarsa ne daidai da fitar motar su Mimi daga harabar bankin ɗin da yake a mashin yake. Yayi sauri ya rufa musu baya, ya dinga yi musu hon har aka zo Ɗan Agundi, daidai danjan Ɗan Agundi aka tsaye da sunan. Ya dinga kutsawa da mashin ɗinsa ya zo setin motar inda Mimi ce a mazaunin direba, ita ke jan mota, Farida na gefe, gilashin na nan a rufe ruf, suna shan AC, inda ya dinga kallon Mimi ba ko kifta ido, yana jaddada asaran da ya na rabuwa da wannan ɗan ɗasheshiyar mata. Bai taɓa zaton haka Mimi take ba sai a yanzu. Ta lura da ana kallonta, ta juya setin da kike yake, idansa suka haɗu. Nan take ta saki murmushi tare da ɗauke kai. Farida na can ta ɗaya ɓangaren ta zuge gilashi tana sayan roba, ruwan roba. Ta gama saya ne ta juya ta miƙa wa Mimi, "Bestie, ga ruwa." Mimi ta karɓa. Farida ta lura da kallon ƙurillan da Badaru ke yi wa Mimi, bata ƙyale ba, sai zuge gilashin kawai ɓarin Mimi ta yi. Cikin renin glass ɗin Badaru ta kalle shi ta ce, "Amma kai kan ƙwaƙwalwarka ba ta aiki ko? Ji yadda kake kallon ta haka, baka taɓa ganin kyakkyawar mace kamar ta ba ne a rayuwarka? Da Allah malam, ka kama gabanka, ka kalli gabanka." Nan ta mai da gilashi ta ci gaba da mita tare da cewa, "Tun ɗazu na lura da yake bin mutum daga bakin banki." Mimi dai bata ce komai ba, sai dai fuskanta na ɗauke da murmushin da ba zai baya rabuwa da fuskarta. Badaro ana ba da hannu ya gaba saboda gudun masifar Farida, don shi yanzu tsoron masifaffiyar mace yake tun daga kan Nafi iya wahala. Wannan kenan. Haka har suka kusa zuwa gida, Farida tana mitar Badaru ba tare da wani abu ba. Mimi ta kalle ta ba ta ce, "Shine fa tsohon mijina da na rabu da shi." Zaro ido ta yi tare da riƙe hannun Mimi da ke kan stiyari ta ce, "What? Bestie, kar da yake ce min wannan local champion ɗin kika aura." Mimi ta ƙwace hannunta saboda steering da ke ƙoƙarin ƙwacewa daga riƙon da Farida ta yi mata. Ta ci gaba da cewa, "Bestie, amma dai baki bashi wannan tsadadde kuma haɗaɗɗen jikin naki ba ko?" Cije leɓɓanta ta yi saboda an sosa mata inda ke mata ƙaiƙayi. Tana kallon gabanta ta ce, "Farida, tunda aka ce miki aure ai an gama komai, dole zan bashi haƙƙinsa tunda sadaki ya biya." Nan take ƙwalla ya zubo mata, Farida ma haka, inda ta dafa kafaɗunta ta ce, "Na gane bestie, kaddara ce kawai, haka Allah ya rubuta miki. Allah dai ya miki canjin alkhairi. Duk da ban san abin da ya raba ki da shi ba, to na tabbata ba laifinki ba ne, domin a zaman da na yi da ke kaɗan ɗin nan na fuskanci rayuwarki, da wuya mutum ya gundura da ke." Murmushi kawai Mimi ta ce, "Farida, ina muka nufa?" Ta ce, "Ki kai mu gidan Hajja mu je mu sha hira da tsofaffin nan, suna da daɗin zama da hira, suna da ban sha'awa rayuwarsu. Allah ya sa dai Hajja tana da ɗumame mu ci." Mimi ta yi dariya ta ce, "Ke kam dai Allah ya haɗa jininki da Malam Manu da Maryamun nan." A haka kenan rayuwa ta ci gaba da tafiya. Rayuwar duniya ta san makarewa. Kamar yau auren Mimi ya mutu, to gashi dai wani azumi ya sake zagayowa. Ranar da aka yi azumi na biyar, saƙon Sunusi ya iso gidansu da safe da misalin ƙarfe 11 daidai na safe. Ƙaramar akori kura ce aka aiko ta, wacce ake kira yar kurkura, cike take da kayan da Sunusi ya aiko da su a kawo wa Mimi kayan shan ruwa. Babbar magana, tun daga kan buhuhunan shinkafa, taliya, makaroni, doya, dankali, indomi, kwai, madara, Milo, sai kuma lemuka da furut dangin su apple da dai sauransu. Wadda suka kawo kaya suka jibge mata. Tambayar su ake, anya nan aka ce ku kawo? Suka ce eh, har ma da bayanai da ɗan rakiya aka haɗo su. Ganin babba baya nan ne matan gida suka ƙi yin na'am ɗin, bare su yi hakan ɗin su yi wani abu akan kayan nan na ba da tukuici, inda ya sa Baba Saude, wacce take ta saba zuwa duk shekara ta karɓi kayan azumi, to wannan shekara da ta zo zazzaɓi ne ya ɗan damunta, har ma bata tafi Gombe ba. Ta ce da Mama Fadima, Ki kira Yaya Buhari ki faɗa masa abin da ke faruwa, domin waɗannan kayan ya fi ƙarfin mu yanke hukunci. Nan ta bi shawaranta ta kira shi a waya. Minti 15 ba a yi bai zo, inda ya ga uban kaya ya dinga al'ajabi, domin shi kuwa lokacin da aka saba kawo masa kaya ma ba haka ba ne. ‘Ya'yansa ma duka da ake kawo musu kaya ba irin wannan kaya ba ne, a ce kayan shan ruwa bai taɓa ganin irin haka ba. Faɗi yake wannan kaya tamkar wadda za a buɗe shago 10,000 ya ba su tukuici. A nan zan huta, sai mun haɗu a littafi na gaba, wato na 15 wadda tare suke. Yanzu fa aka fara labarin al'amarin Maryam. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu daɗi da nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. To, ango ɗan Salma na Aisha, saƙon gaisuwa da fatan alkhairi daga ɗaukacin al'ummar duniya da sunansu ba zai lissafu ba. Sun ce a gaishe ka, suna ma fatan kairi.